Dare na Asabar, daren da muke nazari a cikin ilmul fara'id, wato ilimin rabon gado a musulunci, wanda ba mu san wata al'umma ko wani addini da yake da tsararren rabon gado ba in ba musulunci ba. Saboda haka mun karanta mun gani a tarihin magabata da yawa kafin zuwan musulunci babu tsari na rabon gado mai adalci. To har a yanzu halin da ake ciki da ci gaban ɗan adam ya kai inda ya kai, har yanzu ba a samu tsari kuma ba za a samu ba wanda ya baiwa ɗan adam mutunci da daraja wurin rabon gado kamar musulunci, ba za a samu ba. Kamar yadda muka taɓa faɗa a nan, wasu kiraye-kiraye na 'yan koren Yahudawa da suke cewa ƙa'idoji na musulunci suna buƙatar gyara, kuma su ma fa da sunan musulunci, wai daga cikin abin da suka ambata akwai gado, suka ce ana cutar mata a bakinsu can, wanda duk ya nuna Allah bai iya ba, Allah bai yi daidai ba, Allah bai yi adalci ba, in musulmi ne ya yi ridda, sai dai yustatabu thalathata ayyamin, ana neman ya tuba kwana 3 bila atashin wala ju'in wala ta'zibin. Ana masa wa'azi kwana 3 ya dawo musulunci, ba yunwa ba kishirwa, babu azabtar da shi, don kar a ce dole ta sa ya dawo, ya dawo da sonsa, wa illa kutil, in ba haka ba musulunci ya ce a kashe shi a matsayin kufran, ya yi ridda. Allah kiyaye mu. Abin ba ƙaramin haɗari yake da shi ba, a riƙa samun mutane don tsabar son duniya da tsabar neman ɗaukakar ƙarya su riƙa yi wa musulunci hawan ƙawara a shari'unsa. Wallahi idan mutum ya yadda ya nuna musulunci ba shi ne addini abin bi na gaskiya ba, to wallahi ya yi ridda. Amma za ka iya cewa ga ƙa'idoji amma ba ni da ikon bi, shikenan uzuri, larura ta tilasta mana bin wasu tsare-tsare ba na Allah ba, sunansa larura. Kuma mu yi ta aiki, mu yi ta roƙon Allah da aiki, Allah ya kawo mana lokaci. Wannan shine wajibin kowane musulmi. Allahi abin ba na wasa ba ne. Jama'ar musulmi, akwai wani shehin malami a Misra ba da daɗewa ba, musulmi, ya yi magana a kan gadon mace, yake cewa a yi gyara. Sun daɗe suna faɗa. To kaga dai wannan in ya ce shi musulmi ne ma, to ya fita. Abin ba na wasa ba ne, kuma kar a ɗauka babu abin, yana nan. Kuma wallahi wasu ne suke ƙoƙarin sukurkuta ci gaba da adalci na tsare-tsaren musulunci. Idan aka ce ɓangaren gado na musulunci ya fi, jama'a suna kwaikwayo, musulunci ya ci su ta wannan ɓangaren.
Tunda harka ce ta tattalin arziki, a wurin ma ma'anar tattalin arziki ɗin da yadda za a tsara kamfanoni da bankuna da waye, ai akwai wanda ba musulmi ba da ya taɓa cewa an yi, an yi, an yi iri-iri bai yi nasara ba, a gwada na musulunci. Kuma gashi nan tsarin bankunan musulunci da kamfanin musulunci wanda ba musulmi ba ma sun runguma ana ta yi saboda adalcinsa. To wasu ba sa son yadda musulunci yake samun tagomashi a irin waɗannan ɓangarori na rayuwa, saboda haka bari su kawo masa cikas. Amma mu sani ba wanda ya isa ya kawo musulunci cikas. Allah ne ya zaɓe shi, wa raditu lakumul islam dina, na yardar muku musulunci a matsayin addini. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban da suka ƙarfafi wannan bayani. Jama'ar musulmi, ga wani babi 112, shafi 113, shafi 113. A baya can nakan samu lokaci in yi rubutu kuma a buga, to abin bai samu ba har yanzu. Amma da yake dama mun ce a sayi littafin, kuma mafiya yawa musamman masu ƙoƙarin ciki sun saya. Ban ji ba. Suwa? Ya ɗauke kuma ya ajiye a gida? To dai bari mu karanta mu gani, idan daga baya wanda suke da ba su da shi ko su nemi shafin a yi hoto, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ɗariƙatu tasihihil mas'ala ko masail. Ɗariƙatu tasihihil masail. A nawa 113. An gani? Hanyar da ake bi a gyara matsala in ta karye. Ai, ina ganin mun yi wannan a taƙaice a cikin aiki. To gashi a rubuce, ina fata an gane. To ya fara da ma'rifatu aslil mas'ala daruriyun likulli bahithin fi ilmi al-fara'id. Sanin asalin mas'ala kafin a kai ga za a gyara ta in ta karye, to mecece matsalar? Ba karyewar ba tukun, ba gyaran karyayyiyar ba. Menene aslul mas'ala? Malam ya ce mana sanin asalin mas'ala a gado ilimi ne daruri, ma'anar daruri ilimi na tilas ga duk wanda yake bincike akan ilimin gado. Domin in an kawo maka magada, ka tabbatar da cewa waɗannan duk suna gado, to akwai abubuwa da yawa a gabanka. Wani lokaci a kawo maka asibai gaba ɗaya. Mutum ne ya mutu ya bar ‘ya'ya zalla, maza da mata, ba kowa sai su. Kaga wannan babu cewa nawa ne asalin matsalar, sai dai ka ƙirga su kawai, ka rubuta lamba a sama gwargwadon yawansu. Lizzakari mithl hawwil.
unsayaini in akwai mata a ciki. Idan kuwa maza ne zalla, ya mutu ya bar maza 10, sai ka sa asalin matsalar ka 10, kowa ka bashi ɗaya. Ya bar ‘ya'ya mata 10, babu kowa sai su, sai ka sa ka yi rabon ƙarfi kawai, ka sa 10, kowa ka bashi ɗaya. Mun gane jama'a? Amma wata rana za a samu ga asibi ga sahibu fardin, kamar da ya bar ‘ya'ya da uwa da uba, ko da uwa kawai ko da uba kawai. Kaga ana neman yanzu nawa ne na uwa, nawa ne na uba, to sauran shine za a raba wa ‘ya'ya. Idan suna gauraye maza da mata, lizzakari mithl hawil unsayayn. Jama'a, mun gane wannan? To shine malam ya ce sanin ilimin asalin mas'ala daruriyun, tilas ne, kamar yadda muke karantawa a fiqhun musulunci cewa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana yawo a kasuwa ko yana cewa wanda duk bai san ilimin kasuwa ba, to zai buga masa wannan sanda, ya ce masa ya fita daga kasuwar, domin ilimin kasuwanci a wurinsa, shi da ya zaɓi kasuwanci, daruriyun, daruriyun. Daruri da fardu ain lafazin ne daban-daban, amma wurin tilasci in aka ce fardu ain, sallah ba mai yi wa wani. Ina fata an gane. To shi kuma daruri sai wanda a nan a ilimin gado wanda Allah ya kaddara masa cewa shi ne mai rabon gado, to dole ne ya nemo ilimin. Sanin asalin matsala shi zai ba shi dama ya raba gadon daidai, ya yi adalci. Ka gane? Na'am. Kenan ba yadda zai yi ya raba daidai sai ya san asalin matsala. Hatta ya tasanna tawzi'u tarikati ala ashabiha bil qistasil mustaqim, har ya zamanta ya tasanna ay yumkinu. Idan har mutum ya san ilimin asalin matsala, to zai yiwu gare shi ya san yadda zai raba gado ga masu shi bil qistasil mustaqim ko bil qistasil mustaqim, da ma'auni na adalci madaidaici, ba cuta ba cutarwa, in ya san asalin matsala. Wa yuɗi kulla warithin sihamahu kamilatan ghaira manqusa. Kuma nan ne wa yuɗi kulla warithin, zai baiwa dukkan magaji sihamahu, wato rabansa, kamilatan, cikakke, ghaira manqusin, wanda yake ba tawaya. Jama'a, mun gane wannan shimfiɗa da ya yi? So sai sake mana unwani, ya ce a ta'asil, ta'asilul mas'ala. Al'aslu, tushen abu shine aslu. Ma'anan ta'asilul mas'ala, yin aiki don gano asalin mas'ala. Yin aiki don gano asalin matsala.
Wa ma'rifatu aslil mas'alati, sanin asalin mas'ala, huwa alladhi yusamma lada al-fuqaha wal faradiyyin bit-ta'sil. Sanin asalin mas'ala shine malaman fiqihu da malaman ilimin gado suke cewa at-ta'sil. At-ta'sil, gano asalin abu. Gano asalin abu. Ai ma'arifatu aslil mas'ala, ai sanin asalin mas'ala. Wa yuqsadu bihi al-husulu ala aqalli adadin. Ana nufin samo adadi mafi ƙaranci. Yumkin istikhraju sihami kulli warithin minhu biduni kasrin, wanda zai yiwu ko cire fitar da rabon kowa zai yiwu ga dukkan magada biduni kasrin, ba da kasru ba, fraction. Gane fraction ko? Masu lissafi. Kasru. Kun gane fraction? Ba on number ba. Kar a ce ga ɗaya uku su raba. Kaga ba wanda zai samu ɗaya kenan. A gado babu wannan, sai an gano yadda lissafin zai tafi kowa ya samu adadi shi kaɗai ba tare da an ce su je su raba da wani ba. In aka yi gado, aka zo raban gado, dole a yi wannan aikin. Jama'a mun gane? Saboda haka ya ce aƙalla adadin, a nemo adadi mafi ƙaranci. Na'am. Idan aka ce matsala za ta rabu da huɗu, in an sa huɗu gado kowa zai samu nasa, to in an sa takwas ma ai zai yi, in an sa 16 ma ai zai yi, in an sa 32 ma ai zai yi. Sorry, haka ne, ai zai yi. To amma wannan zai yi, wannan zai yi, wannan zai yi, wannan ma zai yi. To wanne ake so wannan? Aƙallu adadin. Ka nemo mana lamba mafi ƙaranci wacce da ita ne kowa zai samu rabansa. Idan ka zo ka raba bayan huɗu za ta iya raba abin, ka zo ka raba min da takwas, a maimakon wannan ka bashi ɗaya ka bashi biyu. Haka ne ko? Ko ka zo ka bashi huɗu a wannan, ko ka zo ka bashi takwas, ai raban zai yi, amma sai mu kashe wannan. Mu ce baka nemo mana lamba mafi ƙaranci ba, saboda me? Saboda a ilimin gado, kai kowane ilimi ma, ba a son bata lokaci. Ka nemo abu mai wuya ga mai sauƙi. Shi yasa a Shekun Rahabi yake cewa wa in takun min asliha tasihu fatarku tatwil hisabi ribhu. Idan mas'ala da asalinta na huɗu za ta inganta ga misali, to ka bar tsawaita lissafi cin ribar lokaci ne. Ka ci ribar lokacinka, ina fata an gane. In takun min asliha tasihu fatarku tatwil hisabi ribhu. Idan mas'ala za ta inganta da abin da yake mafi ƙarancin lamba kamar huɗu a nan, to kar ka kawo takwas, balle 16, balle 20, 32. Ya shiga, ya fita kuma.
Ya yi yawa. Sai muka ce aqallu adadin, ala aqalli adadin يمكن استخراج سهام كل وارث منه بدون كسر، فإنه لا يقبل في حل المسألة الفرضية إلا عدد صحيح. فإنه yadda al'amari yake, la yuqbalu fi hallil masaili alfaradiyya illa adadun sahihun. Ba a karɓar adadi a warware matsalar gado sai adadi sahihi. Ba rabin adadi, ba ɗaya mutum uku su raba ko mutum biyar, kowa dole ya samu guda. Jama'a, ya yi ko bai yi ba? Wa min ajali an na'rifa aslal mas'alati, don mu san asalin matsala, malam ya ce nanzur ila alwarasati awwala. Farko abin da za mu fara yi, mu dubi magadan. Suwaye magadan? Farko idan aka ce wani ya rasu ya bar kaza, la'alla masu kawo maka raba gadon ba su tantance ma suwaye za su yi gado, suwaye ba za su yi ba, sai su ɗebo dangin duk su rubuta maka. To aiki ya same ka, sai ka ce wannan zai yi gado, wannan ba zai yi ba, saboda me? Saboda ga wannan. Wannan zai yi gado, wannan ba zai yi ba saboda ga wannan. Wannan kaza zai gada saboda kaza, gawa ne ya hana shi gadon kaza, ya tashi daga kaza ya koma kaza. In ka gama wannan, ka zo kowa ka ba shi rabansa, ko ba haka ba? In ka gama ba su rabansu gaba ɗaya, sannan kuma ka ce to tun daga rabo, asalin matsalar nawa kenan? Wannan duk mun yi a karance, a aikace. Eh, fa imma an yakunu kulluhum asabatin aw kulluhum zawi furudin, ko dai magada duk su zama asibai, kamar yadda muka ce mutumin da ya mutu ya bar 'ya'ya kawai, asibai ne dukansu, saboda haka a raba musu gwargwadon yawansu. In maza da mata ne, lizzakar mithlu hazzul unthayaini. Aw yakunu mukhtalitina, ko su zama a gauraye, fihim asabatun wa fihim ashabu furudin, ya zama akwai asibai, akwai ashabu furudin. Na'am. To, idan a gauraye ne, farko abin da za a fara yi shine a baiwa ashabul furudi rabansu, sannan a baiwa ‘ya'ya sauran. Misali, ya mutu ya bar uwa da uba da ‘ya'ya 10. Ya mutu ya bar uwa da uba da ‘ya'ya nawa? Mata an abin, ummin, ibnun, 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 ibn, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko? Sannan ko da biyar ɗin ma dai ba komai, ko da bintun, bintun. Ya mutu ya bar uwa da uba, ya bar ‘ya'ya maza biyar, ‘ya'ya mata biyu.
Muka ce farko abin da mutum zai fara yi shine sai ya baiwa uwa da uba rabansu, ya baiwa uwa da uba rabansu, sauran ya raba wa ‘ya'ya, da yake maza da mata ne, lizzakar mithl hazzil unthayaini. Uba yana da 1 bisa 6, wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. A uwa da uba kowannen suna da sudusi idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya ko ɗa. So waɗannan duka ‘ya'yan nan asibai sunansu al'asaba, al'asaba. To shikenan a nan sai mu ce matsala kenan mai shida. A cikin shida a baiwa uba ɗaya, a baiwa uwa, saura nawa? Hudu za a raba waɗannan dukansu su raba, ko ba haka ba ne? To sai mu ce yanzu huɗu za ta rabu da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Adadin ru'us ana ƙirga namiji a matsayin biyu, mace a matsayin ɗaya, saboda lizzakari mithl hazil. Saboda haka sha nawa? 12 muka ce? 12 adadin ru'us. Sai mu gya, to yanzu matsalar ta karye kenan a nan. Ta yi me? Ta karye. Saboda haka sai mu ce wannan yawan su ɗin nan 12 sau 6. Nawa kenan 12 sau 6? Na'am? 72? 72. Sai mu ce 12 sau 1. 12 sau 1. Saura nawa in aka ɗauke 24 a cikin 72? 48 zai rabu da yawansu yanzu? Nawa nawa? Na? Maza nawa nawa? Kun buga ne? A'a, to kai ma da ka kawai haka zai yi ne? A'a, da ka? Nawa yayi? Mata na maza ce namiji yana da takwas, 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 tana da rabin takwas, yana da rabin takwas. In an haɗa zai ba mu 72? Ya bayar? Wa ya haɗa? A'a, a'a, sai an haɗa mun. Sai an haɗa mun gani. Wa ya haɗa? Haka ne? Eh? To sai mu ce excellence. Rabonmu ya yi ko bai yi ba? Saboda haka idan mutum ya mutu ya bar magada da ashabu fardin kamar uwa da uba da kuma asibai kamar ‘ya'ya, to yadda za a raba kenan. Jama'a mun gane? Ko ba sai uwa da uba ba, duk wani sahibu fardin kamar matan aure. Ya mutu bai bar kowa ba sai matan aure guda huɗu. Duka dai, duk zai iya yiwuwa. Idan ya bar matan aure guda huɗu, babu ‘ya'ya, sai a raba huɗu a bai matan aure ɗaya, sauran uku a raba wa ‘ya'yansa. Idan maza da mata ne, lizzakari mithl hawil unsayai. Jama'a ya yi ko bai yi ba? Ya shiga? Ya fita? Na? Inda ‘ya'ya takwas, in ba eh lallai, da ‘ya'ya muka ce takwas, ko? Eh, da matan aure da ‘ya'ya, a baiwa matan aure takwas, 1 bisa 8, Ba ‘ya'ya a ba su ɗaya bisa nawa? Huɗu. Jayyid. القسم الأول: إذا كانوا كلهم عصبات, idan duk magada suka zama asibai, kana aslul mas'alati min adadi ru'usihim. Na'am, ba wannan ba ne. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya kawai, asibai ne, ko muƙaddara kawai ‘yan uwa shaƙiƙai duka, ko kuma ya bar li'abbai duka, li'abbai babu kowa, ba ‘ya'ya, ba uwa da uba, ba shaƙiƙai, to li'abbai za su raba duka, komai ba za su rage ba, za su raba wato wannan dukiya don su ma asibai ne gaba ɗayanta, babu maganan baffanu in akwai ƙannai. Na idan kuma babu ƙannai, babu shaƙiƙai, babu li'abbai, sai baffani, to su ma haka ne, ko ‘ya'yan ko baffani li'abbai in ba shaƙiƙai, ko kuma ‘ya'yan shaƙiƙai ko ‘ya'yan li'abbai in babu li'abban, haka za. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Na'am. Idza kanu dhukuran faqat, wato a nan idan dukansu mazaje ne, shike ne a raba, sai ka ce adadin asalin matsala bi kadari adadi ru'usihim. Ya mutu ya bar ibnun, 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 ba kowa sai waɗannan ‘ya'ya da ya bari guda huɗu misali. Kai tsaye sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ce asalin matsala yawansu, kowa ka ba shi me? Ba babba ba yaro, eh, kowa daidai da ɗan uwansa, da babban wa da babban ƙaramin ƙani da daidai. Yayi? Ko yau aka haife shi, ko yanzu, ko yana ciki. Akwai mirasul hamli, yana cikin shawar, da mirasu khunsa mushkil. Khunsa mushkil shi ma mina shawaz. Mata maza, mata maza, idan aka samu mutum yana da halittar maza yana da ta mata, sai a duba wacce ce ta firin jaye. In an gano wacce ta firin jaye, to ba matsala, sai a rinjaye da shi ɓangaren mata ko maza. Inda za a samu matsalar shine yana haida kuma yana da azzakari, kuma azzakarin yana aiki, ga farji ga azzakari, kowanne na aiki. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. To wannan shine khunsa mushkil. Za a zo a yi rabansa, rabo ba na mace ba, ba na namiji ba, na tsakiya. Ya ake a yi fidda shi? Allah ya kai mu gun da lokacin. A idan ya tabbata kafin a mutu, eh, a da shi namiji gaba ɗaya ko? To idan an yi wannan kafin ya mutu, ya zamanto ɓangare ɗaya yake aiki, sai a ba da gadon ɓangaren da yake aiki kafin ya mutu kenan fa ka faɗa, ko ba ka ba? Tunda za a mai da shi namiji ko mace kafin ya mutu ne. Yanzu kuma muna maganan ya mutu haka.
Ka gane? Wai yanzu har ma ana mai da namiji ya zama mace ko? Ka ji ƙarya? Kuma macen wai ta koma namiji ita ma, ko ita ma ba a yi? A baro Allah aikinsa. Ba yadda za a yi abin ya zama haka. Tun da ya ce, ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u me aqima innahu alimun qadir. Kaji fa, alimun ne qadir. Ya salam, ya salam. Saboda haka a baro Allah aikinsa, a daina karambani. Eh, ilimi a yi, amma banda na karambani. Eh, ya yi me? Eh. Eh. To ya haihu mana, to ya yi ciki ya haihu mana mu gani. Kare banza, kare wofi. Ai yadda ya raba ɗin nan a bar shi haka. Na'am. Ya ce me? Kama idza mata an khamsi banina fal mas'alatu min khamsatin. Kama misali wannan huɗu ne amma duk ɗaya ne. Ya mutu ya bar ‘ya'ya maza guda biyar, mas'ala daga biyar. Nan ya mutu ya bar ‘ya'ya maza huɗu, matsala daga huɗu. Ya mutu ya bar ‘ya'ya maza 10, matsala daga 10. Haka in ‘ya'ya mata ne, ya mutu ya bar ‘ya'ya kaza, matsala ita ce yawansu, adadin ru'us. Aw mata an ashrin, an ashri ikhwatin ashqa, fal mas'alatu min ashrin ko min ashra. Hakaza. Ya mutu ya bar shaƙiƙai guda 10, ba kowa sai su, to za su raba dukiyar duka gwargwadon yawansu, a raba asalin matsala gwargwadon mai yawansu. Wa hakaza. Na? Eh. Ya bar an bari ne a larabci. Da yake kana wannan tambayar ka sunanta kana tambayar ma'anil huruf. Su harufa inda muka yi su a nahau huruful jarri, an tana ciki. To bayan an gama maka huruful jarri kuma ka san su da sauran harufa, sai a yi maka babi a ce ma'anonin harufan. Kowane harafi yana da ma'anarsa. An barin abu, min daga abu kaza. Shi yasa wani lokaci zai ce maka min tab'idiyya ko min bayaniya. Ina fata an gane. A wannan kuma an ne, a ba an ba. Wannan hamza ce da nunin, wannan magana ainun da nun, bambanci kamar sama da ƙasa. Na'am, bayanin me? Eh, da bayaniya. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. شن من me ma'ananta? Ahlus sunna suka tafi akan min bayani take yi. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, su ina bayanin su? Min al-muhajirina.
Wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina. Wannan ita ce fasara Ahlus sunna, cewa Allah ya yarda da magabata marigaya daga muhajirai da kuma ansar. Allah ya yarda da su. Shi'a hadahumullah suka tafi akan min tab'idiyya, su a ganinsu wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wa min al-ansar, wato magabata na ƙwarai ko marigaya akan samu daga muhajirai, akan samu daga ansar. Kaga akwai wanda ba wannan ba, tabi'idiyya su a gunsu. Ah, ai an ba su tuni, amma bayani ne dole a yi ko yawwa ku ga tambaya. Ka gane ma'anar bambancin, malam? Yawwa, saboda haka kowane harafi akwai bayaninsa, kuma in aka zo bayanin wanne ne na Ahlus sunna, kamar irin wannan ɗin. Amin. Na au mata ko ina ce wa in kanu dhukuran wa inathan hasabna dhakara bi ra'saini wal untha bi ra'sin wahidin bi'tibari anna dhakara ko anna lidhakari مثل حظ الأنثيين، باعتبار أن للذكر مثل حظ الأنثيين. Idan a gauraye ne maza da mata, ya mutu ya bar ‘ya'ya mata biyar, ‘ya'ya maza biyar, sai mu ƙirga maza da kayi biyu, mace da kai ɗaya. Idan maza biyar mata biyar, nawa kenan? 15. Goma sha nawa? Domin maza su biyar ɗin a 10 suke, amma mata biyar suna nan a biyar ɗinsu. Saboda haka sai ka ce asalin matsala mai 15, ka baiwa maza bibbiyu, ka baiwa mata ɗaiɗai. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na jiya ko shekaran jiya ko makon da ya gabata? Muna sifatan, sai su raba sauran nisfu nisfu, daga nisfu ne munasafa, nisfu nisfu, rabi, ma'ana daidai da daidai, ba na wanda ya fi na ɗan uwansa, shi ne munasafa. Na'am. Ah, to da ba ku yi wancan ɗin ba za ku gane wannan haka? Ah, ka samu shimfiɗa ne ai. Yawa, shi yasa yawanci in aka yi maka ko da irin wannan hand out ko da ake yi, in dai mutum ya gane da kyau, to zai ɗau littafi da yardar Allah kuma zai gane, don yana ƙara fahimtarsa tana ƙaruwa. Dama mulakhas ɗin ana yi ne ai don wai ɗan sauƙaƙawa wurin inda gun wahala ɗan cire kafin a jima. In an zo lokacin da ya dace za ka gane da kanka ma a littafi. Yau kuma mun san cewa mulakhas ba shi da rana a gun ɗalibi a baka duka, sai dai in lokaci bai yi ba. Yawa, kowanne a baka shi a daidai lokacinsa. Mafi yawa ɗalibi ya fi so a ce masa ta ina jarrabawa za ta fito, kuma idan ka nuna masa inda jarrabawa za ta fito, ba zai karanta ko ina ba sai wurin. To ka cuce shi ai, ka cuce shi ko? Don lokacin da ya kamata ya yi ilimin duka, Ka ce ban da can, bayan ku shi ma yana cikin abin da aka ce ya koya. Zai gama bai iya can ba, sai an zo wata ran a ce ai yayi kwas kaza, amma a kwas kaza ga wani wuri ya ce bai iya ba. Saboda haka ku daina tsoron karatu. Wanda ya ce abu kaza da wuya, yau akwai wani mitin da muka yi, wannan kalmomi duk sun fito. Idan aka ce za a yi, kace wai wai wai, ina da wuya, ba za a iya ba, to shikenan ka lalata kanka, ba za ka iya ba. Ba mai wuya sai wanda ka wuyatar da shi. Ka ce a yi kawai za a iya. Ba kai ba namiji ba ne? Ba su haɗuwa ko? Da na hau da awu ba su haɗuwa. Ya gudu ya yi wannan ya gudu. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.